Matsalar mu ta Najeriya, Allah ware ta da sadaka. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Duk wanda ya zo maka da matsala ta kuɗi, zaka ga ɗayan takwas ɗin nan ne ya shiga ciki. To Allah ya ce a ɗauko zakka, za ta isa a yi wannan. A shaida kowa ya ba da zakka, da an warware matsala. Na'am? Saboda Allah ta'ala da ka gani yana da hikima. In aka jarabci wani da tsiya, to a lokacin an kuzuci wani da arziki. Kuma tsiyar wani ce take ba arzikin wani. Masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Yanzu ba ana mai ya tashi ba, wani yana kuka, to shi kuma wani murna yake da mai ya tashi saboda yanzu ne zai kuɗi. Ba ana shinkafa ta tashi ba, wani kuka yake ta tashi, wani kuma murna yake da ta tashi saboda yanzu ne zai samu kuɗi shi kuma. To saboda haka shi yasa Allah sai ya ce to me shi ya taimaka mara shi, sai a zauna lafiya. Yanzu ai duk rashin nan da muke ta yi, wayyo Allah, wayyo Allah, babu kazar da aka siya, da aka yanka ta kwana. Duk cinye ta ake, duk kazar da aka dafa a Kano yau ake sai da ita. In ka je layin tsire ba tsiren, duk tsiren nan cinye shi ake. Za ka je ga mutane suna layin tsire, layin kifi, ana fa ba abinci, amma duk kifin da aka yanka yau a Kano, duk in ka je babu, har yanzu ba a dakatar da yanka shanu a abatuwa ba da awaki, wanda ake yanka an ƙara yawansu ake, kuma cinye su ake, kullum yanka sababbi ake yi. To sai ka ci to wai ba shi ina mara shi din, kuma yana nan mara shi, shi bai ci, mai ma ci abincin balle ci nama. Babu ginin da ya tsaya, kullun siyan sabuwar mota ake, kullun sabon gini ake yi. Duk simintin da aka kawo sai ya ƙare, duk yashin da aka ɗebo sai ya ƙare, rodi kullun ƙara kuɗi suke kuma siyewa ake yi. Ashe kaga Allah ta'ala ya jarabci wasu da samu ne, ya jarabci wasu da rashi. To me ya kamata a yi? Wanda suka samu sai su taimaka wa marasa shi, sai a zauna lafiya. Sai Allah ya ce ga zakka, ga sadaka, ga wasiya, ga hubusi, ga waƙafi. Duk hanya ce ta magance talauci. Mushkilatul faqr wa kaifa alajaha al-islam, littafi ne wani malami wallafa. Matsalolin talauci, yaya musulunci ya warware su. In ka karanta littafin nan sai ka yi kuka. Mushkilatul faqr. Albani yayi littafi sunansa Gayatul Maram. Okay, akwai Gayatul Maram daban, akwai Takhrij Ahadis Mushkilatul Faqr. Dr. Yusuf Qardawi ne ya littafin, Albani ya takhrijin hadisan Mushkilatul Faqr wa kaifa alajaha al-islam, shi kuma ya ce takhriju ahadis Mushkilatul Faqr. To in ka hada na Albanin da na Qardawin, shi wannan shine mai littafin, shi kuma wannan hadisan da ba su inganta ba a ciki sai ya takharijin su. To in ka hada zaka ga akwai ilimi.